Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata, Nijar, Najeriya da dukkan masoyana na duniya gabaki ɗaya da ma wanda yake sauraron yaren Hausa na. Na gode. Ni ne naku dai na yau da kullum Yarbe Municipal mai waƙar ECOWAS. In sun fasa na ce, Allah tsine musu. Ja da baya ga rago, kun san ban tsoro ne yake. To, wanda bai gane ni ba ma ta haka ya gane ni. Na gode. Eh, da ba zan ce komi ba a bisa kan wannan bidiyon da kuka ga na yi. Na san kun gane wannan wanda na ɗora hoton shi. Janar Christopher ko? To, da ba zan ce komi ba. Mutane suna cewa ba su ga bidiyo na ba, ban ce komi ba har yanzu. Ni gani nake ma ba sai na ce komi ba. Tunda an ce gani ga wane ma ai ya ishi wane tsoro. Ko ya? To, mu dai abin da muka sani a cikin wannan waƙar da na yi, waƙar ECOWAS, da ikon Allah da abubuwan da na yi nake ambatawa zai kasance da ECOWAS. Ga shi nan da ikon Allah sai bayyana yake. Wasu har na tambaya ta, wai ya aka yi na san za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Yo ai, idan aka haɗa ka kokowa da wane, idan har za ka kada shi, kana ganewa, idan ba za ka kada shi ma ba za ka gane ba. Mu mun san in dai ECOWAS ce za ta yaƙe mu, ECOWAS dai, ECOWAS dai, wannan dai da ke cikin Abuja, Najeriya, ba ta isa ba. Ruwanta bai kai wanka ba. Saboda ECOWAS idan za ku kula, ba ƙasa ba ce ba. Biro ne fa. Biro ne wannan na ma'aikata fa. Wadda ma'aikatan mu ma guda ɗaya ta Nijar guda ɗaya, akwai guda mai suna, ma'aikatu da dama idan kun leƙa sun yi ta girma. Kenan sai dai in ƙasashe ne za a haɗa su yaƙi Nijar. To kuma Nijar idan mun yi la'akari, mu mutanen sunanmu ne 'yan Nijar ɗin, amma mu bayu ne na Allah. Kuma daga ciki akwai wa'inda Allah yake amsa addu'arsu da dama. Wani bai isa ya ce zai ka ƙarshen wani ba, ko wasu ce za su ka ƙarshen wasu ba tare da Allah ya ga dama ba. Kuma inda na gode wa musulunci yake da daɗi, duk wanda ya yarda da ƙaddara, to wallahi ya more a rayuwa. Sannan ku duba ku gani lokacin da wannan sojawan kaman ba su ba ne ba suke ta yayatawa, BBC ce, TikTok in ne, Facebook in ne, YouTube in ne, dinka leƙa su ne. Me yake cewa? Ta yake a bashi dama. Shi kawai tsumman umarni yake ya shigo ya ƙaddamar ma sojawan Nijar. Kaman wasu faru tare da wannan baƙin ɗan Bilki Kumanda yake kowa yi. Sai dai sun mance Allah shi ke tsarawa ya izal, kuma dole hali kuma ta kasance ga gabawa. Amma matsayin kai ba Allah ba ne ba. Babu abin da ka isa kai da wane ko da su wane, ko kuma ku su ku yi abin da za ku gane da su wane. Kuma 'yan Nijar, abin da nake so da ku, a'a, ba goranta mishi za ku yi ba ko kuma ku gani kasawar shi ba. Sai dai muka mance da mu ɗaga hannu mu gode wa Allah akan amsa addu'ar da muka yi ta yi. Yau har suka fito suka kasa, bisuna suka fito suka ma bayyana kansu a matsayin su ba mayaƙa ba ne ba. Ba su ma da kayan da za su yi yaƙin Nijar ɗin ma gabaki ɗaya. Ashe inda mun gane su a lokacin nan da ubansu ma muka fara ci tun lokacin da muka fara cin ubansu. Kawai suka zo kawai suke tattarza mu a banza a wofi. To, kowa ya ɗaga hannu ya gode wa Allah akan alƙunutun da aka yi ta yi da addu'o'in da aka yi, wa'inda suke cikin Nijar inda wa'inda suke sauran ƙasashe suka yi ta roƙon Allah. Allah ya amshi addu'arsu. Allah mun gode maka Allah. Kuma duk inda maƙiyan, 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 maƙiyan Nijar suke, ya Allah ka ƙara ƙasƙanta su. Allah ka ƙara nutsar da su. Yau ga su nan, Senegal ga abin da ke ta faruwa.
Cote d'Ivoire, ƙasashe ga su nan dai kuna ta gani bayan Allah su ne suka ɗora abin, kuma su abin yake damu. Kuma mu ga mu da aka ɗora wanda aka so a gan mu a yaƙuna a watse, sai gashi kullum ƙara haɗewa muke yi kamar tsintsiyar da ba a taɓa shara da ita ba. Yau su da suke ganin kamar mun ci zarafin su hutan mu daga cikin ECOWAS, Burkina, Mali, Niger. Sai gashi yana zama alheri, kuma gashi Allah ya ƙara kyautata mana yake yau ga su nan gurin muna kallon yadda suke cikin hali da su da talakawansu. 'Yan Niger, 'yan Mali, 'yan Burkina, mu gode wa Allah, kuma Allah ya ƙara shiga cikin lamuranmu, Allah ya ƙara dafa mana. Kuma sannan ba za mu ce mu yi mummunan addu'a ga sauran ba, kuma mu ƙara roƙon Allah yanda wannan suka fara watse wannan kuma su watse kuma wannan AES ɗin, Alliance des États du Sahel, Allah ya ƙara tabbatar da ita a bisa kan gaskiya. Sannan shugabanninmu Allah ka ba su ikon bin gaskiya daidai gwargwado. Sannan mu kuma 'yan ƙasa mu zamo masu biyayya ga su wannan shugabanni, mu kyautata musu zato duk abin da muka gani sun yi, mu saka a kanmu da cewa ya dace su yi, ba ƙalubalantar su ba za mu rinƙa yi muna fitowa muna cewa da mun yi muna muku zargin kaza muna muku a'a. Mu daina sauƙi, mu daina sauri cikin lamuranmu. Duk abin da ka miƙa lamuranka ga Allah bai kamata ba ka komo kana shayin shi. A'a, ba mu ba mu isa ba mu ce da shugabanni su yi. Su shugabanni su za su ce mu mu yi, mu kaddara mu bar musu a haka nan, duk da cewa hakki ne akan mu, a kansu, mu yi kuka su saurari kukanmu, kuma su aiwatar da abin da muke so. To idan za mu gaya wa Allah, shi Allah shi zai tankwarar da su akan su yi abin da mu ɗin muke so. Me bijire ma shugabanni shi ke saka mu cikin wasu yanayi, zagi ko kuma cin mutunci yakan sawa ya rage musu ƙarsashin yin aikin da suka mai aikinsu na alkhairi. Wannan zagin da wanga innan, ko kai a ƙaddara ko ni, idan ka zage ni zan yi maka alkhairi, don ba lalle ba ne ba ma in yi maka shi, ko kuma in na yi maka shi ma bai kai ga yanda ni na tsara in yi maka shi ba. Kenan mu riƙa saka mu cikin wannan abubuwa.